Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Kaftin Ahmad Junaid, kashi na 53. Wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, Junaid ya shigo ya buɗe ido yana kallon Zara. Ko kallonsa ba ta yi ba, idon tana kan TV. Humaina da ya ce kamar bacci take. Juyawa ya yi kamar zai fita daga ɗaki, ya fita daga ɗakin. Washe gari da asuba Humaina ce ta fara tashi ta tada ta. Sallah ta yi ta fita ta bar ta ɗakin ta tafi kicin. Tana fita Junaid ya shigo ya haɗe rai yana kallon Zara da ke kan darduma ya ce, "Me ya shigo da ke ɗakin matata? Don ki koya mata girman kai da wannan shirman na sarauta ko?" Bata ko kalle shi ba bare ya sa ran samun amsa sosai, hakan ya ƙona masa rai. Ya daka mata tsawa ya ce, "Ba magana nake miki ba, kika ƙyale ni?" Nan ma dai ko kallon gefen da yake bata yi ba. Juyawa ya fice daga ɗakin zuciyarsa na tafasa. Sai sannan ta kalli bakin ƙofar da gefen ido ta miƙe. Ita ma ta fita ta shiga bedroom ɗinta. Ta yi wanka ta shirya cikin wani lace mara nauyi da ya amshe ta sosai. Ta gyara dogon gashinta ta yi ta ɗaure a baya, ta bar ɗan kwalin a kafaɗa ta sauka. Ba wani aiki ta taya Umaina ba sai tambayoyi da ta ishe ta da shi kamar 'yar jarida. Umaina ta jera komai kan dining, Zara ta zauna tana kiran. Tana ƙoƙarin ɗaukan cup ta ce, "Yanzu sai ki je ki wanka ki yi kwalliya wa mijinki." Umaina bata ko kalle ta ba ta wuce sama tana tafiya, sai ga Junaid ya sauko cikin shirin uniform. Har ya ƙaraso dining ɗin idonsa na kanta. Shayinta kawai take sha, ya ja kujera ya zauna ya haɗe rai ya ce. Shayinta kawai take sha, bata ma ko kula da zaman shi a gun ba balle ta kalle shi. Ya ja kujera ya zauna ya haɗe rai ya ce, "A gidan sarautar naku ba a koya miki gaisuwa ba ne ko?" Bata ɗago kai ba bare ta tanka shi sosai, hakan ya ƙona mishi rai. Sai a sannan ya san ashe shariya na da ciwo. Wani tsawa mata ya ce ke ɗago manyan idonta ta yi ta haɗe rai tana kallon shi, can ta miƙe ta kwabar da kwaf ɗin tea ɗin hannunta ta nufi sama kamar za ta tashi. Binta da kallo ya yi baki buɗe tunda yake shi mace bata taɓa yi masa haka ba. Fasa breakfast ɗin ma ya gaba ɗaya koma sama ya ɗau wayarsa da mukullin mota ya bar gidan. Sai wajen ƙarfe 5 ya dawo gidan, har lokacin ransa ba daɗi. Zaune suke a falo tana gyara wa Humaina gashi. Ta ya wani haɗe rai ya ce, "Duk ku bar falon nan yanzun nan." Ba tare da Zara ta kalle shi ba tana ci gaba da tajewa gashin Humaina. Ta ce, "Za mu iya sanin dalili?" Ƙarasa falon ya cikin tsawa ya ce, "Ku bar min falo na ce." Zara ta yatsuna fuska ta kwashi kayan gyaran gashin ta ce, "Mu ai ba mu ce ka zo ka mana hayaniya ba, maman baby tashi mu je." Humaina ta taɓa baki ta tafi sama, Zara ta bi bayanta. Zaunawa ya kai kujera yana tunanin hukuncin da zai ɗauka kan Zara. Bai taɓa tunanin shariya da ɗaukan kai na da ciwo ba sai yanzu. Ranar ma tare Zara ta kwana da Umaina, shi dai bai ce musu komai ba. Washe gari ya gama shirin fita aiki ya sauka downstairs ya same su tare suna breakfast. Yana kallon Zara ya ce, "Wato ke 'yar sarauta ko? Har yanzu bayin naki ba su iso ba ne ko dama kawai faɗi aka yi?" Ko kallon inda yake ba ta yi ba bare ta tanka, sai cin dankalin ta take. Tsaye yana kallon ta can ya ce, "Ai na gani dama ke kurma ce." Miƙewa ta yi irin ya takura ta ɗin nan a fusace ta hanyar stairs. Binta ya fusgo ta ya haɗa ta da jikinsa kan ya ce komai cike da tsiwa ta ce, "Me yasa ka fara takura ne? Malam, ka fita daga rayuwata, bana son takura." Bai bari ta kai ƙarshe ba ta ji kiss a bakinta. Humaina da ke kallon su dama ɗauke kai ta yi ta ci gaba da jujjuya dankalin gabanta. Tura ta yana mata wani kallo sai kuma ya juya ya nufi ƙofa da sauri. Bin shi da kallo ta ya tsorace can sai ta saci kallon Humaina.
Sai kuma ta tafi sama da sauri. Junaid ya kusa minti 10 zaune cikin motar kafin ya tada motar ya bar gidan. Har rana Zara bata fito ba. Wajejen ƙarfe 3 ganin ta fara jin yunwa ta fito daga ɗakin. Babu kowa a falon, ta shiga kicin ta haɗa ta fito ta dawo sama. Daidai lokacin da Umaina ta fito daga ɗakinta. Har Zara za ta mata magana sai ta ga ta wani haɗe rai kamar bata ganta ba, ta sauka ƙasa. Zara ta juya ido haɗe da taɓa baki ta shige ɗakinta. Da yamma kusa a tare Junaid ya shigo gidan da Hajja, ya wani haɗe rai ganinta. Ita ɗin ma ko amsa gaisuwarsa ba ta yi ba, ta shige falo tana kwala ma Humaina kira. Humaina da ke kwance a ɗaki ta fito da sauri jin murya Hajja, rungume ta ta yi cike da jin daɗin ganinta. Hajja ta tura ta tana kallon ta daga sama har ƙasa ta ce, "Ramar me wannan Humaina? Daina baki abinci yayi dan yayi aure ko yaya?" Humaina ta yar dariya ta ce, "Ni ba ramar da na yi, Hajja." Hajja ta kalli sama murya can ƙasa ta ce, "'Yar sarkin na sama ko?" Humaina ta gyaɗa mata kai kawai. Hajja ta taɓa baki ta ce za ta ci ubanta, ko da kuwa shugaban ƙasa ne uban nata. Shigowar Junaid ne ya sa ta yi shiru ta ɓalla masa rara daidai lokacin Zara ta sauko jin murya Hajja. Hajja ta tsuke fuska sosai daga inda take tsaye ta gaida Hajja ta saki salati. Tana tafa hannu ta ce, "Yanzu 'yar nan kya gaida uwar da ta haifi uwarki a tsaye?" Kallonta kawai Zara ta yi ta ce, "Hajja take." Hajja ta ce, "To wannan ba ɗabi'ar arziki ba ne, don da Humaina ce ko kafara ba zan yi ba, ba za ta yi haka ba. Ba fa masarauta kike ba yanzu." Wani kallo Junaid yake ma Hajja don ji ya yi kamar ya shaƙe ta. Zara ta juya ta koma sama, bin bayan ta yayi. Hajja ta ce, "Munafuki. Wato ta fara yi mai girki ya ci ko?" Humaina dai bata ce komai ba. Hajja ta ce, "To shi ma zai ci uban nashi ne." Sai Junaid ya ganta gaban miro da kamar ba zai ƙarasa ba, sai kuma ya ƙarasa kusa da ita. Juyo da ita yana kallon ta ya ce, "Me yasa kika gaishe ta a tsaye?" Bata ce komai ba kuma bata kalle shi ba. Tambayar ya kuma maimaitawa, nan ma dai shiru kake ji. A fusace ya ce, "Don me zan dinga miki magana kina share ni?" Ga mamakin sa lokacin bata kalli inda yake ba, ya fusgo ta ya ce, "Wallahi na sake miki magana kika share ni." Kallon mamaki yake mata ganin ba mata da niyyar kallon shi. Can ya juya ya fita. Har dare Hajja bata bar gidan ba, tana ɗakin Umaina. Junaid ya samu Umaina da ke kicin tana zuba mata abinci ya ce, "Zara ta ci abincin?" Bata kalle shi ba ta ce, "Ban sani ba." Ficewa ya daga kicin ɗin ya koma sama ya shiga ɗakinta. Zaune ya same ta ya ƙarasa kusa da ita yana kallon ta. Kana ganin ta kasan ta yi kuka, bai san lokacin da ya durƙusa gabanta ya kamo hannunta ya ce, "Zara ba." Kallonsa ta yi bata ce komai ba, ya matsa hannunta a hankali. Sauke idonta ta yi ƙasa can ta saki wani numfashi ya ce, Princess ɗita mai girman kai kenan." Bata ɗago ba bare ta ce komai, ya limshe ido ya buɗe a hankali ya ce, "Me amfanin miskilanci da girman kai, Jasmine?" Zara ta kalli cikin zansa ta ce, "Wace ce Jasmine?" A hankali ya ce, "Ke mana." Ɗauke kai ta yi, ya miƙe ya dawo gefenta ya zauna ya ce, "Baki bani amsar tambaya ta ba." Shiru ta yi bata ce komai ba, matse mata hannu ya yi ta wurga masa wani kallo ta ce, "Ka daina." Ya yi murmushi ya ce, "Na san abin da zan miki, ki sauke girman kan nan naki." Fusge hannunta ta yi ta miƙe ta nufi toilet ta ce, "Ba ka isa ka canja ni ba, bayan haka ai kai ka fi ni girman kai." Daga haka ta shige toilet ta rufe, miƙewa ya fita daga ɗakin yana murmushi. Har lokacin sai bayan ya fita ya dinga mamakin kanshi, me ma yake damun shi. Ƙarfe 10 saura Zara ta shirya cikin kayan barci ta fita daga ɗakinta. Ɗakin Umaina ta tura ta shiga, suna zaune ƙasa ta gansu. Umaina ta ɗaura kanta kan ƙafar Hajja, magana suke amma suna ganin ta suka yi shiru. Ko a jikinta ta ƙarasa ta zauna gefen gado ta kalli Hajja ta ce, "Sannu da hutawa." A daƙile Hajja ta ce, "Yauwa." Daga nan Zara ta mai da dubanta kan TV.
Hajja ta kalli Umaina kamar za ta yi magana, sai kuma ta yi shiru ta kwaɓe baki. Umaina ta ɗan kalli Zara ta ce, "Abincinki yana downstairs." Ba tare da Zara ta kalle ta ba ta ce, "Ba na jin yunwa." Hajja ta kalla ma Umaina rara ta ɗira kusan 11. Zara Sara na ɗakin, ita dai ba ta ce musu komai ba, su ma haka. Tunda ta shigo kuma sun ƙi hirar da suke. Can da ta kalli Hajja ta ce, "Sai da safe." Da sauri Hajja ta ce, "Eh, Allah ya ba mu alkhairi." Ba sai Hajja ta ga tana ƙoƙarin kwanciya kan gado ba, ta yi waje da ido ta ce, "Mai zan gani haka?" Humaina da ta danne dariyar da ya kusa ta mata ta ce, "Nan za ta kwanta mana." Zara ta kalli Hajja ta ce, "Bacci zan yi a nan." Hajja ta wage baki tana mata kallon mamaki, can dai ta ce, "Suwa kika bar ma ɗakin naki?" Zara ta ce, "Ba a nan nake kwana." Hajja ta kalli Umaina ta ce, "Wai?" Umaina ta gyaɗa mata kai, Zara kuwa ta yi kwanciyarta. Can dai Hajja ta rufe baki ta ce, "Wai tunda aka kawo ta nan take kwana miki?" Umaina ta ce, "Eh Hajja." Hajja ta ce, "Tab, to me salababban ya ce?" Umaina ta yi dariya ta ce, "Ba ruwansa." Hajja ta ce, "To Allah ya sawaƙe muku gaba ɗaya." Tuni Zara ta ja bargo. Hajja da ta kasa daina mamaki ta ce, "Wai me haka nake gani? To ni ina zan kwanta?" Humaina ta ce, "Ki tafi ɗakinsa ku kwanta." Daidai nan Junaid ya shigo ɗakin, ya yi mamakin ganin Zara kwance a ɗakin. Hajja ta ce, "Yanda yake wawa haka ya samo mata, mata duk wawaye. Banda haka ni kwa tarihi ban taɓa jin kalar abin da nake gani a ɗakin nan ba. To shigowa kai kai ma a kwanta ka kwanta a tsakiyar su kome?" Miƙewa Umaina ta yi ta dinga dariya, Junaid da sai kallon ta yake don har ya mance rabon da ya ga tana dariya haka. Ɗauke kai yana murmushi, can ya kalli Hajja ya ce, "To yau kin ga hakan a gidan Ahmad Junaid." Wani kallo ta ruga masa ta ce, "Yi min shiru ganta lalle, har kullum wautan 'yan fari bai sake ka ba. Dama kai ka ce ta dinga zuwa kwana nan." Junaid ya kallo Maina ya ce, "Ki fita ki ƙyale musu, fita ki ƙyale musu ɗakin ki dana." Daga haka ya juya ya fita a fusace. Hajji ta ce, "Ko zagi ka zagi Muhammadu ba ni ka zaga ba, ke kuma uwar me ya ce?" Da ke da turanci ya faɗa. Umaina ta yi murmushi ta ce, "Ya ce ki je ɗakinsa ki kwanta." Duka take shirin kai mata ta miƙe da sauri ta fita daga ɗakin. Daga nan bata sake ganin Umaina ba, ta yi jiran ta yi jiran har ta gaji. Kwafa Hajja ta yi ta ce, "Lallai yaran nan ɗakin mijinta ta tafa shi." Kallon Zara da ta yi bacci tuni kan gadon ta yi, sai kuma ta fara mamaki ta ga da ko kwana 4 ba a yi da tarewarta ba. Ta ba baki ta yi ganin ta kasa gano komai, ta miƙe ta ɗau bargo ta shimfiɗa a ƙasa da filo ta kwanta. Can misalin ƙarfe 2 Zara ta farka, miƙewa zaune ta yi kaɗan. Ta ga ita kaɗai ce a gadon, can ta kalla Ja da ke ta sharar bacci a ƙasa. Sauke kafafuwan ta ƙasa ta yi ta miƙe ta zaga inda take, ta durƙusa ta shiga tada ta. Buɗe ido Hajja ta yi tana salati. Zara ta ce, "Akwai sanyi ƙasa, me yasa baki hau gado ba?" Hajja ta ce, "Kai ai sai jikina ya yi ciwo, nan ya ishe ni." Zara ta ce, "To." Miƙewa zaune Hajja ta ce, "To ai gwara da kika tada ni, zan yi tsayuwar dare dama." Zara ta ce, "Ina take ita?" Hajja ta taɓa baki ta ce, "Ai kya bar ni ni budurwa." Daga haka ta miƙe tana salati ta shiga bayi. Miƙewa Zara ta yi ta koma ta yi kwanciyar ta. Da asuba Hajja ce ta tada ta ta yi sallah. Tana idarwa tana kan darduma ta gaida Hajja da ke ta jan carbi. Hajja ta amsa ta ce, "Kin tashi lafiya?" Zara ta amsa ta gyaɗa mata kai. Hajja ta ce, "Amma kina da ciwon baki ko? Na ga kamar magana na miki wahala." Murmushi Zara ta yi ta ce, Hajja ta ce, "To ai ba abin dariya ba ne, sai in sa a sama miki magani." Zara ta ce, "Lafiya ta lau." Hajja ta ce, "To kuna waya da mutan gidanku?" Girgiza kai Zara ta yi. Hajja ta ce, "Saboda me?" Zara ta ce, "Ba waya." Hajja ta ce, "Baki zo da waya ba ne?"
Girgiza kai Zara ta yi, ta Hajja ta ce, "To Allah ya kyauta." Daga haka ba ta sake cewa komai ba. Can Hajja ta ce, "Dawo nan miki tambaya." Mikewa Zara ta yi ta koma kusa da ita ta zauna, murya can ƙasa Hajja ta ce, "Hala gudun mijinki kike ko?" Girgiza kai Zara ta yi ba tare da ta kalle ta ba. Hajja ta ce, "Anya, to wace gulmar ta kawo ki nan jiya idan ba gudunsa kike ba?" Zara ta yi murmushi ta girgiza mata kai. Hajja ta ce, "Ke kika buɗe baki ki mun magana." A hankali ta ce, "Ni dama a nan nake kwana fa." Ta yanwa a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.